أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني، ألا في الفتنة سقطوا، وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم، وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين، ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا، فتربصوا إنا معكم متربصون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيا قلوب المتقين ونورها وألهمها وأدبها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya uwayenmu masu albarka, mune muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku, amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Insha Allah ci gaban karatunmu, alaramma kana iya tuna inda muka kwana.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك، لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
A jiya mun kwana ayar da Allah ke cewa watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik la mubaddila li kalimati walan tajida min dunihi multahada. Kuma mun fassara, mun dan yi bayani gwargwado abin da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon mu faɗa, wanda daga cikin mun gane cewa duk wadda ta zauna ba ta karatun Qur'ani ta zan honko, za ta samu damuwa da kunci a cikin rayuwarta.
Duk wanda ka son farin ciki da walwala da kwanciyar hankali a cikin rayuwa ta da albarka, to ya kankame ya dinga yawan karatun Alkur'ani. Allah yana sa ma rayuwarsa albarka, yana sa ma gidan albarka. Duk gidan da aka karatun Alkur'ani, Allah na sa mai albarka. Duk gidan da ba a karatun Alkur'ani, Allah na ɗebe masa albarka. Annabi ya siffanta ce gidan da ba a karanta Alkur'ani kamar makabarta ne. Makabarta akwai abin da ake yi ciki? Duka waɗanda annan sai dai a rufe a wuce, ba abin da ake yi ciki. To an samu gidanku ba a karatun Ƙur'ani, akwai illa ƙwaran gaske. Allah ka tabbatar da mu akan karatun Alƙur'ani. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ayar. An ce sanadiyar saukowarta akwai wasu talakawa wayanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko talakawan na ƙarshe wayanda babu gaba babu baya, ba su da komai sai abin da aka agaza musu aka tallafa musu. Sai aka samu wasu manya masu mulki suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka nuna mai su suna da ra'ayin musulunta, don suna da jagorori, in sun musulunta za a musulunta da yawa, amma ba su zama tare da wa'yanga talakawan. Ɗayan biyu ko uku, ko dai Annabi ya kore su, ya gargaɗe su, ba su tare da shi, su kuma masu mulkin masu kuɗi su zo su zauna tare da shi, ko kuma idan sun taho a kore su, a buɗa musu tasu majalisa daban, ba wurin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, talakawan su ko masu mulkin masu kuɗi su zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kwaɗayin imanin wa'annan mutanen da al'ummar da za su jayo bayansu, har abin ya fara ɗanɗarsa masa, tunaninsa ya fara, shin ko a yi haka ɗin? Tunani ne yake ko a yi haka ɗin, don kwaɗayin wa'yancan in sun taho za su zo da miliyoyin mutane ne. To yana cikin wannan tunanin Allah ya ce a'a, ba za a yi haka ba. Duk wanda zai musulunta ya musulunta, ba a kore kowa, da wanda adda kuɗi da wanda bai da kuɗi. Wurin karɓar musulunci, wanda ya karɓi musulunci shi an na Allah, wanda ya bi Allah shi an na Allah, wanda bai bi Allah ba ba na Allah ba ne. Ba ruwan Allah da mulkin ka ko kuɗinka. Komi talaucinka, in kai kai kusun masallaci talauci, in ka bi Allah kai an na Allah. Shine Allah yake ce mai wasbir nafsaka, ka hankurar da rayuwarka. Wasbir nafsaka, ka hankurar da rayuwarka, ka jure ma rayuwarka, ka yi hankuri da rayuwarka. Ma'allazina yad'una rabbahum, wa'yan tare da wa'yannan da suke kiran ubangijinsu, suke bauta ma ubangijinsu, bil gadati wal ashi, safe da yamma. Wa'yanda ka yin sallah da safe, in an ce gadati da safe kenan, irin asuba, azahar, an gane wannan ko la'asar, ko kuma asuba, azahar. In an ce ashi, irin la'asar, magariba, isha. Allah ce to ka hankurar da rayuwarka tare da wa'yannan da suke bauta ma Allah safe da yamma, kaka kore su. Yuriduna wajha, kuma Allah ɗaya suka nihi, suna nuhin bautarsu da Allah ba don kowa ba. Kakka kore su, kakka wace su. Wanda idan mun kalla mahi yawa waɗanda suke kanka suke riƙe addinin Allah, suke bin umarnin Allah, mahi yawa talakawa ne, mahi yawa talakawa ne. Duk inda ka je ka duba, talakawa su ne. Yanzu nan in kalli safa, yanzu ba kunan kun cika masallaci ba? Eh, wallahi da za a zo a lisafa ba za a samu matan manyan duniya, matan manyan Sokoto. In na ce manyan Sokoto, wai masu kuɗin Sokoto, kila in ka tattara nan duk yawan ku, kila ba za a samu 30 ba. Matan manyan da a gehen wannan ungunnan, su suna ganin hajiyoyi ne, zuwa tafsiri wa ya yi musu karanci, su je su yi mi, ai su manya ne, ba su zuwa su saurara. Amma ga kunan bayin Allah talakawa, Allah ya zubo muku albarka, kun zo kuna sauraron magana Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu maganin suka in sun taho ai za a dame su, za su ji warin wasu dauɗa ta yi musu yawa, wasu kaza kaza a yanyan yanyan nan kawai. Wannan abin da suke tunani kenan. To irin yadda suka wa Annabi kenan. Yad'una rabbahum bil ghada, suna bauta ma ubangijin su da safe, wal ashi, da marace, yuriduna wajha, kuma suna nuhin don Allah dai. Ya abuduna Allah khalisan liwajhi, suna bauta ma Allah dan shi shi kadai.
Sai Allah ya sake dawo, yanzu ba ba shi umarnin ka a kore su ba. Sai Allah ya ce wala ta'adu ainaka anhum, ya ce kada ka idonka ya hau, kada ka ɗau idonka zuwa kallon wayancan manyan mutanen wayanda suke da mulki da abun duniya. Allah ya ce kada kallonka, hangenka ya koma wurinsu. Turidu zinatal hayatid duniya, kana nufin kawa rayuwa ta duniya. Kakkai wannan addini, ba ruwanka da haraka ta duniya. A'a, wabbi Allah, wanda bi Allah shi anna Allah. Wala tuti man aghfalna qalbahu an zikirna. Allah ce kada ka wa kowa, duk wanda zuciya ta ta rufe, aka yi mata rufi, aka rufe ta, aka yi sealing ɗinta akan ba ta bin umarnin Allah, to kakkai mai da'a kowa ashi, komi matsayi ne, komi mulki ne, komi girma ne. Wala tuti man aghfalna qalbahu an zikirina wattaba'a hawahu, ya bi son rayuwa tai, abin da rayuwa tai ta nasa mai shi ya bi, ya hita batun umarnin Allah, ya hita batun umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Komi matsayi ne, komi daraja tai, kakkai mai da'a. Wa kana amruhu furuta, kuma al'amari ne ya kasance na wuce iyaka. Dan duk wanda bai bin umarnin Allah, al'amari ne ya wuce iyaka. Duk wanda bai bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zan dan ta'adda, ya wuce iyaka kenan. Shine wa kana amruhu furuta, ai al-ifrat fil ma'asiya, sun faifaye wurin saba ma Allah subhanahu wataala, dan sun bi bin umarni, sun ki bin umarnin Allah subhanahu wataala. Alaramma, mi a gaba?
وقل الحق من ربكم.
Na'am.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها.
وإن يستغيثوا.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
بئس الشراب.
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Tayyib. Allah subhanahu wataala ke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ke da kike ji yanzu, da mu da muke magana yanzu, Allah yake cewa wa qulil haqqu min rabbikum. Haka ne alaramma? Ku faɗi gaskiya daga Ubangijinku. Idan za a faɗi magana, a faɗi ta gaskiya. Ki faɗa ma uwarki gaskiyan magana, kada ki mata mujamala. Mun san mujamala? Mun san mujamala? Ka ƙawata ma mutum wani abun da ba na ƙwarai ba don kana so ne, ko don ganin babba ne, ko don abun da kake samu ta wuri ne, ka faɗa mai gaskiya ya hana ki. Shine mujamala. To kakkiwa wanda ake tare da shi, ka ai mai mujamala, a faɗa mai gaskiya. Wa qulil haqqu min rabbikum, ku faɗi gaskiya daga Ubangijinku. Ba dole ba ne duk wanda ka faɗa ma gaskiya sai ya yarda da ita, ko dole ne? Mutum nawa za ka faɗa ma gaskiya ba su yarda da ita ba? Da yawa za ka tara mutane da yawa ka faɗi gaskiya, ‘yan kaɗan ne za su yi amfani da gaskiyar. Amma kai da ka faɗi gaskiya, ka hidda, ka saukar da haƙƙin nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aza maka. Allah ya ce in ka faɗi gaskiya daga Ubangijinku, in kun ka faɗi gaskiya daga Ubangijinku, faman sha'a falyu'min, duk wanda ya so ya ga dama to ya yadda ya imani. An ce ai sallah biyar, yanzu ba ga azumi muna yi ba, an ce ai azumin wata guda, ai wata lahiyar talau amma ba ta yi, sai ta yi ƙarya, ta cuci kanta. A dai waɗa mata Allah ya ce a yi. Wata sallan ma ba ta yi sai in ta je gidan biki an taru ka a ce ba ta yi. Allah a gidanta ba ta sallah. In an hita kila ta riske su sallah, ta riske su tare da jama'a, to wannan sai a ɗan lallaba a yi don ka a ce ba ta sallah. Ayya, ke cuci kanki. Wata ba ta jin magana, Allah ya ce a bar zina, sai ta ce to in ina unguwanmu ban yi, kakkawo ya gane ni, ka gwaggo ta gane ni, kai yaya ta gane ni, kai yaya ya ganni, ka anti ta jiya, sai a ɗauke ta a tai da ita hotel.
A tai da ita wata unguwa, wai tana ganin ta yi dubara. Ayya, ba ki dubara ba. Allah dai shi ya ce ka a yi zina. Don ke ɓoye ma innaki, ke ɓoye ma babanki, ke ɓoye ma yannanki, antunanki da a unguwa, ke ɓoye da mutanen unguwa. To shi Allah da ya hana, ya za a yi ki ɓoye mai? A za a yi. In dai kina son ki ɓoye ma Allah, in ki yi laihi ka a rubuta, to kakki yi ƙarƙashin sama da ƙasa, samu wani wuri ki shiga. Duk laihin da za ki yi, kakki yi tsakanin ƙarƙashin sama da ƙasa, to ki samu wani wuri ki, to nan ke ɓoye Allah bai gani. Amma in dai duk laihin da za ki yi ƙarƙashin sama da ƙasa ne za ki yi, to wallahi ga hili kike wurin Allah. Faman sha'a falyu'min, duk wanda ya ga dama ya yi imani, wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama kuma ya kafirci. In ka kafirce, mi ruwan Allah? Ku saurara ku ji, wallahi da duk duniya, da duk duniya za mu kafirce, zukatanmu su koma wai kowa kafirci duniya. Fir'auna ko? Da duk zukatanmu za su koma kamar zuciyar Fir'auna, wallahi ba mu rage mulkin Allah da komi ba. Ba mu rage ba. Azumin da kike yi, tafsiri da kike tahowa, karatu Alkur'ani da kike, sada zumunta da kike yi, nafilar dare da kike yi, istighfari da kike yi, takabiri da kike yi, hailala da kike yi, salati annabi kike yi, sadar da zumunta, karatun Alkur'ani, kyautata ma mijinki, yi mai da'a, ba wa Allah ka karuwa da abin ba, ko Allah ka karuwa da shi? Wallahi duk wanda ta yi kanta tawwa. Shi Allah yana cewa a rubuta miki lada ne dan a yi miki sakamako na aljanna. Ba Allah ba asusun Allah bai da account ɗin da aka tara mai, bai da buƙatar komai. Ke adda account aka zubawa, duk abin da ki cikin account ɗinki aka zubawa. Ran da kiyama za ta tsayu, za a ɗauko wannan asusun a zube. Yanzu da yawa inda sun yi asusu a daren sallah ko kuma saura kwana 3, sai a zube, a sau sarƙa, awarwaro, mundaye, takalmi da sauransu ko na hidimar sallah. Sai a zube a ga ta taru, kila wata samu 5,000, wata 10, wata 8, gwargwadon kowa abin da yake sawa. Sai ta ta tumami, wallahi ko sai a ɗauko a yi wurin sayan takalmi ko a yi hijabi. Da baki wannan tariyar ba, kina da wannan kuɗin. To haka ayyukan ibada suke, duk wanda ya kai ne yawa, asusu ake maka za a zube, asusu aka yi miki za a zube. In ke ga dama ki tara ya taru, in ke ga dama kuma kakki. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah ya ce inna a'tadana lizzalimina naran, lalle hakika tabbas mun wa azzalumai tanadin wuta. Su wane azzalumai? Masu haɗa Allah da wani. Naran, wata irin wuta, ahata bihim suradiquha, kuma wannan wutar an giggine ta. Yanzu ba ga munan masallacin kamar gine ke ba, to babu waɗanga ƙohohin, an rurrufe. Mun san gidan abin nan inda aka dafa biredi ko? Ni suna ne? Eh, ba rumbu ba, akwai wani abu da suka ce mai obin. Eh, obin ko? Wannan gidan biredin nan, ai kuna ganin ya ƙofa guda aka yi mai, ya ƙofa guda aka yi mai. In an ka tura itace manya-manya suka gasu, suka gasu, suka zan garwashi sosai, za a ɗauko wannan abin da itace suke turawa. In sun tura, sun tura, sai a ɗauko marhi a ruhe, sai a bar fulawan nan. Ko da aka yan mintuna sai a ga fulawa ta ƙabo ta yi na, sai a yi suwa yayi na. To yan wuta haka aka tan an ka kewaye su ko ina da gina, babu inda hayaƙi ka hita ko ya shiga. Bala'i zahi saman zahi ne. Ahata bihim suradiquha. Yan wuta in suna ciki, wa in yastaghithu, in sun ka nemi a shayar da su ruwa, taimako na a shayar da su ruwa. Zahi na sa a sha ruwa ko bai sa a sha ruwa? Ai in kun kula da yake bana kila insha Allah za mu samu sauƙi, dan har yanzu ba a fara cin bana azumi ba ko? Dan mun san Sokoto kan akwai wani abu. Eh, Sokoto azumi akwai, sai an daure, sai imani mai kyau. To idan ana zafi, ku tambi masu sai da kankara, suna ciniki da yawa. Amma ran da ba a yi zafi ba, za su yi kwantai. To zafi na sa shan ruwa da yawa. To lokacin da aka ƙuna su cikin wannan wutar, Wa in yastagisu, suka nemi agaji a tallafa a shayar da su, yugathu bima'in, za a kawo musu, za a shayar da su da wasu irin ruwa, kalmuhul, kalmuhul, kamar narkakkar darma. Musa sai ya sandare, an yi mai, an yi tukunya ta laka kama haka da ƙasa, sai a zuba, sai wannan narkakkar dalmar ta zama haka nan, sai ta zama tukunya. To irin wannan narkakkar dalmar tana narke ɗinta da zahi, in sun ka ce Allah muna buƙatar ruwa mu sha mu ɗan ji sanyi sanyi, sai a ɗauko ruwan narkakkar darma a ba su, su za su sha. Allah kakka samu cikin jahannama ya Allah. Allah duk wanda a wurin ka sashi aljanna. Allah in akwai wanda kan rubuta dan wuta na, ya Allah kai mai canzawa na, Allah muna roƙonka duk wanda a wurin ga in akwai wanda kan rubuta dan wuta na, Allah ka canza kamar sai dan aljanna. Yugasu bima'in kalmuhul yashwil wujuh, kuma wannan ruwan kamin a aza ga baki, idan an tallabo haka kamin ya kai cikin baki, duk naman huska zai hwaɗo ya kware ya hwaɗa cikin ruwan saboda zahi, kuma sai an sha. Yugasu bima'in kalmuhul yashwil wujuh. Allah ya ce bi'isa sharab, tir da wannan a ce shi a abin shan mutum, a ce shi abin shan mutum, abun yayi muni. A ce muguwar ruwa, ruwan da aka mannar kakkar dalma a baka ka sha, hanji su kace, bayan ka kan da ka sha duk naman huskar ka sai ya hwado ya hwada cikin ruwan, kuma haka za a sha saboda zahi. In an sha can zahi kuma ciki duk hanjin da a ciki suka kace, kuma dole sai an sha. An samu sauƙi? An samu sauƙi? Ya ƴan uwa masu albarka, ya ku uwayenmu masu albarka, kada mu yadda duniya ta lalata mana lahira. Duk matsalar da zan shiga duniya, duk matsalar da zaki shiga duniya mai wucewa ce. Ko dai Allah ya fidda ke kamin ki mutu, ko kuma in kin mutu matsalar ta ƙare, ko akwai wata abu. Amma matsalar lahira ba ta ƙarewa, ba ta me? Ba ta ƙarewa. Don kai haka kada mu sai da duniyarmu, kada mu sai da lahiranmu don duniya. Alaramma, irin wannan Allah subhanahu wataala a suratu Ma'arij ya kawo mana irin wannan misali, kana iya tunawa?
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Ma'arij, Ma'arij. Farko faro sa'ala sa'ilu.
سأل سائل بعذاب واقع.
Mu tai dai.
للكافرين ليس له دافع.
Daga wa?
من الله ذي المعارج.
Ya abin yake?
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Mu tai dai.
فاصبر صبرا جميلا.
Mu tai dai, mu tai.
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Yaushe ne?
يوم تكون السماء كالمهل.
Duwatsuwa.
وتكون الجبال كالعهن.
Ya masoya.
ولا يسأل حميم حميما.
Suna ganin juna.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Kayi kusa.
وصاحبته وأخيه. وفصيلته التي تؤويه.
Da ma kowa.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Kaɗan ya rage. Kalla.
كلا. إنها لظى. نزاعة للشوى.
Ya ka huta, ka biya. Zan gunce ba sai na waro can ba. Allah ya ce yawaddul mujrimu, wanda ya saba ma Allah ranar kiyama, mai laifi shine mujrim, wanda ya ƙi umarnin Allah, wadda ta ƙi umarnin Allah, ta butulce ma Allah, ta ƙi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ranar kiyama za ta gorantu. Law yaftadi min azabi yawmi idhin bibani. Nan ɗiyanke an taɓa ba bala'i akai ba.
Wata ban min ɗiya, wallahi ban yadda, sai dai wallahi kotu ka raba mu, za mu je police station, wallahi akwai bala'i akan wance, kowa ina iya bala'i da shi, ina iya masiba, ta yi ta bala'i. Haka ɗai a ɗau ido a samu yarinya ba ta yi komi ba, babu cin su, babu shan su, wallahi ban yadda, ai ta bala'i. Ashe in bala'i ya kai bala'i, ba da ɗiyarta ta kai ta ce ga ta nan, ni dai in tsira. Allah, duk ɗiyanki sai ke tara su, ke a yi ɗa 20 maza da mata, Allah ya baki guda 20, ki kusa ai ke yi gari ko? To nan za ki ce ya Allah, duk ɗiyana a kama su a kai su jahannama, ni dai in ta yi aljanna. Wallahi law yaftadi min azabi yawmi izin bibani, da zai ba da fansa shi dai a kai shi aljanna. Duk ɗiyan da ki aiwa a tura su jahannama, kina cewa Allah duk a kama su a gargada a zuba su jahannama, ni dai a kai ni aljanna. Don Allah, duk bala'in da zai sa uwa ta ba da ɗiyanta a yi musu bala'i ita ta tsira, ƙaramin bala'i ne? Kuna wasa da wannan ranar? Wallahi muna wasa da ita. Da mun san hakikaninta, wallahi ba za mu yi wasa ba. To ta ba da ɗiya, Allah ce ba su isa ba. In namiji ne ya ba da ɗiya ne an ka ce ba su isa ba, Allah ce waɗanga ba su isa mu fansar da kai. Tabbasuwa Allah ce ba mu isa a fansar da ke. Wa sahibatihi, in namiji na ce to Allah a gama da uwarsu, matata a gama da ita. La ilaha illallah. Ya ba da ɗiya, ya ba da uwarsu. Kai, ta ba da ɗiya, aka ce ba su isa ba, ta ce Allah mai gidan gashi nan, ubansu a haɗa da shi, a haɗa duk a gangama a tura, ni dai in yi escaping a kai ni aljanna. Ki ba da ɗiyanki, ki ba da mijinki, Allah ce ba su isa ba. Ka ba da ɗiyanka, ka ba da matarka, Allah ce ba su isa ba. Wa akhihi, ya ce Allah duk ɗan uwan da na haɗa uwa da shi, uwa guda uba guda, ko uwa guda ba uba guda ba, ko uba guda ba uwa guda ba, Allah duk a tattara su a haɗa su a tura su, ni dai in tsira. Wa fasilatihi allati tu'wi, da dangi wayanda ba zumunta ta jini ba, haka irin haka kai tsaye, ta nesa, wayanda yan uwa irin matsala ta same ka aka tawa a tattaru, ta jajanta maka a jajanta maka, ta farin ciki a taya ka farin ciki. Sai ka ce Allah duk inda nake da dangi, duk inda nake da dangi, to basai na, kawunnai na, gwaggwanni na, tattaɓa kun kowa, duk a tattaro su Allah, duk dangin mu a tattaro su a tura su jahannama, ni dai a kai ni aljanna. Allah ya ce duk waɗanga da kabbai ba su isa ba. Ya ce Allah ba su isa ba. Sai ya ce wa man fil ardi jami'a, Allah duk wanda a cikin duniya, duk wanda a wurin ga a kai shi jahannama, ni dai a kai ni aljanna. Allah duk na bashe su, duk duniya, duk wanda a cikin duniya Allah ka tattara su, to Allah tattara su kai su jahannama, ni dai Allah don Allah a taimaka a kai ni aljanna. Thumma yunji, sannan ya tsira da zai ba suwa gaba ɗaya. Yana wannan magana Allah ce kalla, kalma ce ta tsawa, kai raba mu, ba ki son aljanna da ke nema, ba ka son aljanna da ka nema. Sanda aka baka cikin sauƙi, sanda ba sai ka yi wannan ba, Allah ya baki lahiya, ya baki ƙarfin gwiwa, ya baki abin da zaki ci ki ji dama ki bauta ma Allah, ya baki damar da zaki iya kame kanki baki saba ma Allah ba, ki kiya kice sai ke saba. Allah ya ce ki sallah ki kin yadda ya ce, ki yi azumi ki ki, ki sadar da zumunta ba ki yi ba, ki wa mijinki da'a ba ki yi ba, karatun Qur'ani ki kiya, ke duk inda abin da Allah ka so ba ki yi ba, wanda bai so ki kai. To kuma yanzu bayan damar ta ƙare kika cewa a baki wata dama a turo su jahannama, ke a kai ki aljanna. Allah ce kai raba mu, kai raba mu, kalla innaha laza, lalle yo tabbas wutar laza za mu tura ki, za mu tura ka. Ya take? Kamar mun ce Allah ya wutar ga take. Allah ya ce nazza'atan lishawa, ita kwari nan fata naman huska gaba ɗai da an kusance shi gaba ɗaya zubewa ya kai, huskar ta koma ƙasusa kawai. Tad'u man adabara, ka karanta?
تدعو من أدبر وتولى.
Ita kuma lazza ɗin ga tana kiran man adabara an da'atillahi, wanda ya juya bai wa Allah da'a ba, wa jama'a fa'au'a, ya tara dukiya ya katangance ta, bai taimaka ma addinin Allah. Ku ce alhamdulillah. Mata sun yi kowa taimakon addini ƙwaran gaske, ga irin nasu ƙarfi sun yi maza ƙoƙari, sun yi maza ƙoƙari, suna yawan sadaka. To ki tara dukiya baki sadaka, to kina cikin waɗanda za a sawa irin wannan wutar. Ya Allah, kai muna kariya. Allah muna can inda muka magana nan cewa a bi isa sharab wa sa'at murtafaqa, kuma a ce nan ne wurin zama, wurin hutu na mutum cikin jahannama. Irin wannan hali, to abu yayi muni. Yanzu na idan a gidajenku, ai ke kanki kina da ɗakin ki, akwai ciki akwai falo, ko akwai ciki akwai falo. In ma gidan akwai wadata, shi mai gidan yana da nashi falo. Sannan mai gida ko cikin falo ne, in akwai wadata biyu ne, akwai na ƙurya wanda shi ɗaya ka zuwa sai uwar gida, akwai na nan kuma wanda ko baki an kai an sa kujeri ana zaunawa a tattauna. To wurin hutu ne, an ƙawata shi da abubuwa na ƙawa, an sa kayan kallo, ga abubuwa masu sanyaya wuri, AC kenan ko, an sa ababen da ke sanyaya wuri. In ka zauna duk azumin da aka yi baka ko gane ana, wallahi akwai gidajen da nan cikin Sokoto in ka shiga baka gane ana rana, baka ganewa, kuma baka gane lokaci ya tai, sai dai in ka dibi agogo, saboda ba a ɗauke wuta, cikin haske kake, sanyi kawai ka bugunka, kana cikin kwanciyar hankali da natsuwa malam, ba matsalar komai saboda wadata. To a ce cikin wuta nan ne wurin hutun mutum, abun ya yi muni. Allah kada ka samu shiga jahannama ya Allah. Allah kada ka samu shiga jahannama ya Allah. Allah muna laihi, laifukan da muka aikatawa Allah mai yawuwa ne kai Allah, muna neman ka yafe mana ya Allah. Allah rama miya gaba.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Allah ya ce ba yanzu ya ambaci mutanen banza ba, sakamakon da aka yi musu jahannama ce wurin zama, suna da ruwa na ruwan jahannama na bala'i na masiba. Sai Allah ce innal ladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, suka yadda da Allah, suka wa Allah da'a, suka bi umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa amilus salihat, suka yi aiki nagari. Wane ne amilus salihat? Ka yi aiki irin yadda Allah ya ce a yi shi, ka yi aikin nan ba don a yabe ka ba, da mai yabonka da mai ɓacinka, kai a wurinka duk ɗaya ne, ka yi don Allah kawai. Da za ka yi aiki mutum ya ce ma kaza, kai babu ruwanka. Za ki sadaka, bayan ke ba ta sadaka sai ta zagi innaki da babanki, kakki damu. Gobe in ki koma samu harabata ba ki da matsala, dama ba dan ta ki ba, dan wa ki yi? Dan Allah. Ka yi don Allah, ka yi yadda Annabi ya ce a yi lokacin da ya ce a yi abin nan, to ka yi wa amilus salihat. To duk wanda ya yi haka, innal ladhina amanu wa amilus salihati, wa amilus salihati, inna la nudi'u ajra man ahsana. Allah ya ce mu ba mu kaskantar da, ba mu walakantar da, ba mu tozartar da man ahsana amala. Duk wanda ya kyautata aiki ne, ba za mu tozartar da shi ba ranar kiyama, ba za mu tozartar da shi ba. Dan mai tanadi, za mu sa shi aljanna, za mu mutunta shi, za mu karrama shi. Allah bai walakanta duk wanda ya kyautata aiki ne. Duk wanda ya kyautata alaka ta da Ubangiji ne, Allah ba zai walakanta shi ba. Inna la nudi'u ajra man ahsana amala. Ala rama mi a gaba.
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك، نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Allah rama kace ni ulaika lahum jannat innal ladhina amanu Wa amilu salihat inna la nudi'u ajra man ahsana amala. Allah ya ce ula'ika lahum jannatun. Haka ne ko? Allah ya ce waɗanga da suka yi aikin ƙwarai, suka yi imani da Allah, suka yi aikin ƙwarai, lahum jannatun adin ne, suna da aljanna ta tabbata ta zama har abada. Nan bari in tambaye ku, wace ta gidan da take wanda mijinta ya gina mata ko nata, zaman da ta kai zama ne na har abada? Babu. To duniyar ma zama ne na har abada? Ba zama ne na har abada ba. Matsalar daɗin duniya, duk yadda ka ji shi, ɗayan biyu ne: ko ya ƙare ya bakka, ko ka ƙare ka bashi. Sai ɗaya ya faru daga ciki. Ko dai kina cikin daɗin, sai mala'ikan mutuwa ya sallama ya ce mu ta yi, an tashi tahiya, gurayen nan an daina cin su daga yau, farfesun kajin nan da kihi da na hanjin nan an gama, madaran nan da aka sha an ƙare, toye-toye kayan daɗin nan da aka sha da sauransu an gama, za a kai kabari, sai ya sallama sai a wuce kabari. Ko kuma ana nan ana nan kajin su ƙare. Kaji na ƙarewa? Eh, kun gane abin da ƙarewa? Eh, kuɗi na sau kaji. Da babu kuɗin sau kaji, ai kaji sun ƙare. Shikenan. Eh, an kawo miki madara da ki ga dama, madara ta ƙare, babu kuɗin sayo madara. Shikenan, ke da talauci kun ɗaura. Shikenan, an ɗaura, kun ɗaura abu take da talauci. To ɗayan biyu ne. To lahira, aljanna, ula'ika lahum jannatu adinin, suna da aljanna ta tabbata ta zama har abada, tajri min tahtihimul, kuma ƙarƙashin wannan aljannat ƙoramu suna gudana. Kakki ce to gidan zai ɓaci. A'a, to kafe ɗina zai lalace kenan, jeren ɗaki na zai lalace kenan, ga ruwa ƙarƙashi cikin ɗakin aljanna, akwai matsala. Ya ce a haba haba ya uwa, ko nan duniya ki ta gidajen mawadata ki ga yadda aka tsarawa malama. Ba ki ganin bene aka yi da ƙasa a ja ruwa sai can, kuma a ja a kai su inda aka buƙata, babu abin da ya samu matsala. To a cikin aljanna kowane ɗan aljanna yana da mare-mari gulabe guda huɗu, tajri min tahtihimul anhar yuhallawna fiha, kuma 'yan aljanna suna ƙawa cikin aljanna. Ina mata masu son ƙawa? Wallahi za ku yi ƙawa aljanna, za ku yi ƙawa da kayan ƙawa na ado na ƙwarai na kun kun. Mu ma za mu yi, e, mu ma za mu yi, ku yi mu yi. Yuhallawna fiha, da mi za su yi ƙawat? Min asawira, da awarwaro, munduwa, mundaye, ba na nan ba, na zinari da azurfa da dibaji da lu'ulu'i da murjani. Nan ba ki ganin wata 'yan ta sayo sarƙar zinari hakwa da gaba ta kai ana gwadi, har da in akwai dogon wuya sai a yayi, ba ta sa hijabi. Duk mai sa, wallahi mai sa zinari ba ta sa hijabi, ta ɓoye. Oh, eh, an ka ta sai aka tana haka, tana ɗagawa a ga zinari, zinari ta sayo. Wai a ga zinarinta, ko kaga an zauna ta ce kai, abun ga yayi tsada fa. Haka za ta ɗaukowa, kai, abubuwa sun ɓaci. Ni na mi an kai, ta ce kai, hadda abun ga ya tsada. A ce mi? Wallahi zinari. Wai shekaran jiya ne ta sayan wagga, ke gane ta. Wai ita sai ta gwada miki ta sa zinari. In Allah ya so duk sai kun sa zinarai a cikin aljanna. Allah ka sa, Allah ka sa, Allah duk wadda a wurin ga Allah ka sa kowa wuta ya Allah. Min asawira, daga mundaye awarwaro, kuma awarwaro ɗin nan min zahabin, daga zinari na kun kun, ba irin wanga da sai da yanzu duk zinarin da kisa sai da aka kona cikin wuta, an ka narka an ka gyara. Wancan na kira Allah ne, na kun kun ne. Min asawira min zahabin Wa yalbasuna thiyaba, kuma 'yan aljanna za su dinga sa tuwahi. Ana wanki aljanna? Wallahi ba a wanki aljanna, mallama. Kuma ba a zazaye aljanna. Kun gane zazayen da nika ni? In ba ki adda sha ba, ba ki sa tuwahi yau, gobe ki koma sa, an gama da shi har abada. Allah o mata, ko an samu ga dama, ai an kai iyaka daɗa. Wallahi an kai iyaka. Billahi da ki gama ba ki ƙara abin da a ciki. Kuma duk abin da kika so, tuwahi da kika sa su za su taho kawai. In ke ga dama ki canza tuwahi a aljanna gaini so 1000, kuma wallahi ba su karewa, babu sanda za su karewa. Kuma duk wanda ki sa ba ki buƙatar ki koma sa, sai dai in ki adda shawa. Wa yalbasuna siyaban, suna sa tuwahi khuduran, kore kore, tsanwa haka, masu shawa, masu kyau. Min sundusin, an yi su da sundus, alhariri mai kauri shine sundus, alhariri mai kauri. Wa istabrak, shi kuma istabrak alhariri wanda aka yi shararo. Ai ko nan tuwahin kuna gani akwai masu kauri ko akwai waɗanda ba su da kauri, shararo haka. To da haka Allah ya kaga su, duk wanda kika so baki da matsala. Khuduran min sundusin wa istabraqin ko muttaki'ina fiha alal ara'iki, kuma muna giggincire insha Allah. Yan aljanna suna giggincire saman gadajen su na alhorma. Kun san gincire ai, irin zaman nan na wadata, na babu matsala. Kun san akwai zaman ba matsala? To akwai zaman matsala ko babu zaman matsala? Wallahi akwai zaman matsala. Sai a ga mutum ya haka, wayo Allah, zaman matsala, tunani da sauran abubuwa sun yi haka. Amma za a ga an yi haka ana wadace. Ha, lahiya lau malam, duniya ta yi daɗi, babu matsala kenan. Muttaki'ina fiha alal ara'iki, suna giggince cikin aljanna saman gadajensu. Ya gaba da rama Allah ya ce ni'mat thawab, ma dalla da irin wannan samun sakamako, ma dalla da irin wannan sakamako, ma dalla da wannan gidan na aljanna. Wa hasunat murtafaqa, kuma wurin hutu, wurin jin daɗi, wurin natsuwa, ma dalla ya kyautatu. Duk abin da kika so ki sa, ki ci duk abin da kika so. To Allah rama, mu dawo can, an ce akwai mare-mari guda huɗu. To ba mu ji mare-marin ba. In muna yawo, binciko muna su inda ka san su.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
To faɗa muna ita.
فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين.
وأنهار.
وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى.
Ya isa. Ga ƙoramun da Allah ce kowane ɗan aljanna yana da su a gidan shi saboda cikan ni'ima. Mathalul jannati allati wa'idal, Allah ce misalin aljannar da Allah ya tanadar ma masu jin tsoron Allah. Tajari ne? Tajari min tahtiha al-anhar. Haka take ko? Aha. Masalul jannati allati wa'ida al-muttaquna fiha anharun min ma'in. Cikin ko aljanna kowacen ku, duk wanda ya shiga aljanna, a cikinta akwai anharun, akwai gulabe, ƙoramu guda huɗu. Na farko min ma'in, akwai na ruwa. Yanzu bari in tambaye ku, komi kyawun gida, in babu ruwa gida, in babu ruwa gidan ya kai gida? Wallahi bai kai gida ba. Duk yadda an ka ƙawata shi, aka gyara shi, aka yi, aka ce babu ruwa gidan nan, babu gida. To a aljanna kina da mare-mari, marmaro na ruwa, kuma irin ruwan aljanna baki da matsala ciki. Fiha anharu min ma'in gairi asin, wayanda ba haɗa su ba a sa musu me aka samu wannan, aka samu abin nan da ake samu ruwa, alif ko Ba su da shi. Waɗanga na gulbi da ba su da kyau, sai a sa alif ɗin sai ya wanke su koma wari a turo muku. Wani bi kuna jin kai kai ne kuna sha. To su ba a garwaya su da komi ba, ruwa ne na kun kun lahiyayyu. Gairi asin. Wa anharun min labanin. Kina da gulbi na madara. Wata ba ganin gulbin madara nan? Gulbin madara. To duk ɗan aljanna yana da gulbin madara nashi na kai ne, bai karewa kuma. Nan ko gidanku kullum ko gwango uku aka sowa kuna kari da su, wallahi bubudawa kikai. Muwa mu wallahi kullum gwango uku muka karya da su. Nami na madara. Ke ba gongo ba, ko sachet wanga aka sowa Peak ɗin nan ta 90 ce ko nawa take, aka haɗa muku uku kullum kuna kari da su, wallahi daɗi kuka ji, kuna cikin na tsakiya. Eh, to can gulbi a akwai inda ana wanka da madara ki ba ta karewa, ba ki da matsala. Kai, akwai shan daɗi aljanna. Allah ka shayar da mu daɗin aljanna. Allah ka shayar da mu daɗin aljanna. Bahaushe ce garin daɗi na nesa, waton daɗi na aljanna. Ga na ruwa, ga na madara. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin. Allah ce kuma akwai kowane ɗan aljanna yana da gulbi na giya. Giya, wata ce giya ta mu kawo kuma mu kawo giya aljanna. Ayya, baki san daɗi ba, wallahi baki san daɗi ba. Giya aljanna ba wai irin giyar duniya ta ba. Ko sha giyar duniya in bai tuba bai shan ta aljanna, bai sha. Giyar duniya ba ta da daɗi, ga wari. Wani bi wa'anda ka sha za a ga masu sai sun rince ido a kurɓa, ƙuda na biya, tana sa ciwon kai, tana sa maye, tana sa a dinga hitsari tsaye, a dinga tuma ana faɗuwa, duk tana sawa. Amma giyar lahira, Allah ce kowa na da gulbi, kuma kun santa. Allah ce bari in faɗa muku ke yanzu da Allah duk abin da Allah ce yana da daɗi, yanke sai yana da daɗi. Sai da Allah ce lazzatin lisharibina, ya ce wallahi akwai daɗi ga mashaya. Waɗanne mashaya? Mashaya amma hage aljanna. Allah ka samu zan mashaya amma na aljanna. Allah ka samu zan mashaya amma na aljanna. Lazzatin lisharibina, Allah ce daɗi ga mashayanta ranar kiyama. Wani wuri ma sai da Allah ce muna la fiha gaulun.
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
In sun sha wannan giyar ba ta sa su ciwon kai, wala hum anha yunzafuna, ba ta sa su maye. Wani wuri Allah ya ce la yusaddauna anha wala yunzafun.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Allah ya ce ba ta sa su jiri, ciwon goshi, wani dan ciwo da aka ji nan bakin nan tsakanin goshi, ba ta sa su haka nan, kuma ba ta sa su maye. Kuma Allah ce bari mu ba ku siffar ta, fara ce kal kamar madara, bayda lazzatin.
بيضاء لذة للشاربين.
Allah ya ce giya aljanna fara ce kal, bayda. Sai Allah ya sake cewa fa akwai daɗi ga mashaya, fa akwai daɗi gare ta ga mashayanta. Ya Allah ka sa mu zan mashayan aljanna. Allah mu saura ruwa gulbi guda. Wa anharun min asalin musaffa. Duk wadda aljanna tana da gulbin zuma. Zuma, wai kina son ki lasting, kina son ki daɗe baki tsuwa ba, jikin ke kama kai nai, kullum a gane ki kamar yarinya. Wallahi tallahi in son samu na, ki dinga amfani da zuma. In za ki sha shayi ki sha da zuma, in za ki ci nama ki ci da zuma, amma ka a ci da zahi, a bari sai ya huce. In ki ci da zahi za ki zawo. Eh, kakki ce to bari in bari sai layya, tun da layya ta kusa tahowa. Da zahi ki sa zuma, wallahi kina zawo. Kakki ce na halaka ki, kakki ci da zahi. Ki dinga haka ki gani, wallahi za ki koma fresh.
Za ki komo ɗanyarki, ba ki bushewa malama. Jikinki zai kyau, tsuwa ya ƙi bayyanuwa, a ganki gangan. Kai, talauci bai yi ba. Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da tsiya, Allah ka azurta mu, Allah ka wadata mu. To akwai gulbin zuma musaffa tatacciya. Yanzu ne in ka samu zuma mai kyau, wai kun san zuman nan ko ina na takaitowa? Tutun wani ƙwaro nawa, wallahi tutun ƙwaro na. Duk daɗin nan in kin lasa ka zuma ga da Allah ɗan ƙamin ƙara, tutun wani ƙwaro na kika ci. Amma kina lasa kina cewa daɗi, da Allah dan ƙara min zuma ga akwai daɗi, tutun wani ƙwaro ne. To waccan ba ta tutun wani ƙwaro ba ce, tsari ne na kun fayakun na Allah. Kai, za mu sha daɗi insha Allahu. Allah ka shayar da mu daɗin aljanna. Saura minti 10. To wannan su ne ƙoramun. Allah mu to mu koma ta cikin karatunmu, duk da ana ce mana saura minti 10, za mu shiga sabuwar kissa. Wa darib lahum.
واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
To za mu shiga wani sabon faifai. Wannan faifan kuma, yayan uwa, uwayenmu, mu saurare shi, saurare na basira. Ba za a kawo mana kissa ba don mu ji daɗi kawai, mu je kissa ta yi daɗi. A'a, me kissa take karantar da mu? Kissan nan da za mu karanta za ta karantar da mu, za ta nuna muna idan Allah ya miki ni'ima ta dukiya, ko Allah ya miki ni'ima ta lafiya, ko Allah ya miki ni'ima ta ‘ya'ya, ko Allah ya miki ni'ima ta mulki, ke kowace irin ni'ima Allah ya miki, kada ki goranta ma wanda baya da. Ina fata kuna fahimta. Kuma ki mai da ni'iman nan da Allah ya baki, Allah ne ya baki, ba dubara ki ba. Kuma kada ki taɓa tunanin ba ta iya ƙarewa. Ina fata an gane. Kar ki taɓa wannan tunani, kar ki goranta, ki mai da abin na Allah ne ya baki, kar ki taɓa tunanin ba ta ƙarewa. Abu na ƙarshe, ki san arziki Allah ka azurta wanda ya so. An ce wasu ‘yan uwa ne guda biyu. Wasu malamai suka ce a'a, wasu mutum biyu ne suka haɗa kasuwanci, suka yi kamfani. Da suka yi kamfani suka samu kuɗi, sai aka samu matsala, aka raba abin. Kamar yanzu ni da alaramma, in ce alaramma kawo 5,000, in kawo 5,000, sai mu ɗan ware wani kasuwanci, zuwa wata 3 ko 4 sai mu raba kuɗin da muka samu, har uwa shikenan an tsaya da kasuwancin. Sai suka raba dinari 3,000 3,000. To wayanga da suka haɗa ɗin, guda musulmi ne, guda kafiri ne. Shi wanda an musulmi aka ce nashi uku ɗin ga dinari 3,000 ɗin ga da aka bashi, ko salasa alafi alfa dinari aka bashi, waɗanga dinarin guda huɗu ko uku a wata ruwaya, sai ya ɗauka kashi ɗaya je so bayi ya ‘yanta, kashi ɗaya ya so abinci ya raba ma bayan Allah, kashi ɗaya ya gina masallatai. Kuɗi sun ƙare. Shi ko wancan ya ta sai gonaki, ya ci gaba da ayyuka ne na neman duniya, dama ba musulmi ba ne. Ana nan, ana nan, yau da gobe, yau da gobe, shi wanga da ya sayar da kaya ne gaba ɗaya taimaka ma addini, sai waye gari bai da kuɗi. Sai ce, a kai, bari in je kamfanin wane ya ɗauke ni aiki, tunda shi yanzu yana da kamfani, bari in je ya ɗauke ni aiki. To da ya je ne, abinka da aboki, Wanda aka saba ana tare da shi, sai ya je wurin. Da ya je sai ya ka shiga, kamin a yi magana komai sai ya fara gwada masa yana da gonaki guda biyu. A shiga na a gwada mai, a ce kaga nan, diba ha gani, kaga wanga abun, kaga wanga, kaga wanga, kaga wanga, kaga wanga, kaga wanga, kaga wanga. Ya ce wallahi don nauna. Aka fita wagga gona, aka koma waccan gona, ana na ana yi, yana gwada mai. To nan na hwadada, kamin wanga ya mai magana ga abin da ya kawo shi, sai ya ci da gaba da goranta mai da nuna mai shi kwarewa ta da hikima ta da basira ta yasa Allah ya bashi. Kuma tun da ya samu nan bai taɓa tsammanin abun zai ƙare, kai ko ya ƙare ko lahira an ka tai sai Allah ya bashi iri ne. Ka san ni'ima tana rudar da mutum, tana sa mutum ma yi ta waɗin higa kamar yana da iko akan komai. To taƙaice shine Allah ya ce nan wadarib lahum mathalan rajulaini, ka buga musu labari na wasu mutane mazaije guda biyu. Ja'alna li ahadihima jannataini, mun sanya ma ɗayansu yana da ya mallaki gonaki guda biyu. Kusa a wancan lokaci babu dukiyar da ake jin daɗi ake tinƙawo da ita irin dukiya ta mi ta dabino da inabi a Larabawa. Har yanzu ba abun da ka kawo kuɗi irin dabino da inabi har yanzu. To sai zan su ne gonaki, gona ne guda biyu cike da inabi da dabino. Min a'anabin, na inabi, wa hafafnahuma bi nakalin, Allah ce kuma muka kewaye gonakin da itacen dabino, ciki inabi, mun kakke muka sake zagaye su da itacen dabino. Waja'alna bainahuma zar'a, tsakanin inabi da dabino Allah ce tsakaninsu kuma muka sanya wasu irin shuke-shuke, ababen marmari da ake buƙata, irin su apple, irin su manju, irin su gwaba, irin su kashu da sauran ababe dai duka wayanda ake buƙata. Na ce manju, mangoro ko shine manji, duka Allah fitar. Allah ce kiltal jannataini, duka waɗannan gonakin guda biyu, haka ne ko?
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا.
Na'am.
وفجرنا خلالهما نهرا.
Allah ran masa ayaka ajilhu sai gobe. A sai gobe, an nuna min lokaci, sa ta ajilhu. Gobe sai ka tashi nan. An nuna mana lokaci yayi. Dan haka gobe insha Allah za mu shiga kisan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai daga Allah ne. Inda mun kai kurakurai da gare mu ne daga shedan. Allah ka share shi a zukatanku, kuma Allah kada ya kama mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka mai malam da mafificin alkhairi. Tafsirin Alkur'ani muka saurara daga bakin malaminmu a Sheikh Alhafiz, kuma shugaban alarammomi na jihar Sokoto ga baki ɗaya, Alaramma Awwal Adam Ƙaurar Sani, tare da alarammansa Bashar Hamza Gigani.